Salatu, sallansa bai ɓaci ba. Ma'ana kana sallah ne aka wurgo maka wannan mushen, mushe ne ka sani ko baka sani ba, to ya ce sallanka ba ta ɓaci ba, duk da ba da son ka ba da sanin ka ba, duk da malamai sun yi bayani daban-daban daban-daban daban a kansa. Wa kana Ibn Umar, shi Ibn Umar shi yana gani idza ra'a fi thawbihi daman, idan ya ga a tufafinsa daman akwai jini, wa huwa yusalli, alhali yana sallah, wa da'ahu, wato sai ya cire wannan kayan, wa mada, sai ya zarce a cikin sallarsa. Mana idan ya ga wannan abun a cikin sallah, inda yana da kaya guda biyu kaman ko gare, yana iya cire ɗaya wanda wannan abu yake kansa sai ya ci gaba da sallarsa. Wasu suka ce in ya gani din yana tsaye da sallan sai ya zo ya cire sai ya ci gaba da sallansa. Ina fata na fahimta maganar da ya fi kenan. Shi idan ya gani yana cirewa sai ya zo ya ci gaba da sallansa. Wa qala Ibn Musayyib, ya ce wa Sha'bi idza salla, in yayi sallah, wa fi thawbihi damun, a tufafinsa akwai jini, au janabatu, ko kuma digon mani mani na janaba, aw li ghairi qiblati, ko kuma mutum yayi sallah ba ta alqibla ba, au tayammama, sannan sai yayi sallah sai yayi tayammama, wa salla, sai yayi sallah, summa adraka ma, sannan sai ya samu ruwa, fi waqti, a cikin lokaci. To ya ce su suna gani la yu'idu, ba zai mai da wannan sallah ba. Ma'ana mutum ya gama sallah sai ya gama sai ya ga jini a kayansa, ko kuma ya gama sallah sai ya ga akwai ɗigo mani a sallansa a kayansa, ko kuma ya gama sallah sai ya gama shi ba alƙibla ya fuskanta ba, ko kuma ya yi taimama, sannan da ya gama sallar sai ya samu ruwa kuma a cikin lokaci. To su suna gani ba za ka iya mai da sallar ka ba. In ka mai da sallar ka babu laifi, idan baka mai da sallar ma duka wannan babu laifi, sallar ta yi, tunda duka dai ba da ganganci ka yi shi ba. حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مبارك قال عن عبد الله بن عباس قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد، من صلى ركعين nan yana yayi sujada, sai ya ce ya canja wannan sanadi, sai ya kawo hawun. Kala ya ce wa haddathani Ahmad ibn Usman qala ya ce haddathana Shuraih ibn Salmata ibn Maslamata qala haddathana Ibrahim ibn Yusuf an abihi an Abi Ishaq qala ya ce haddathani Amr ibn Maimun, ya bani labari, anna Abdullah ibn Mas'ud, lalla ibn Mas'ud haddathahu, ya bashi labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, bai gushe ba yana sallah, inda albaiti, a ɗakin Kaaba, wa Abu Jahl, Abu Jahl, wa ashabun lahu julusun, da abokanansa, abokanan zamansa, julusun, suna zaune a wannan Kaaba. Sannan kuma annabi shi kuma ya zo yana sallah. Iz qala ba'dhum li ba'din, sai shashi daga cikin suka ce, ma'ana suna so su masa izgilanci ne, annabi tunda yana sallah sun zo suna zaune a Kaaba. Sai ɗayan su daga cikin su wani ya ce ayyukum yaji'u basala, wayen ku zai zo basalan, wato da mahaifar raƙumi, jazurin raƙumi, bani fulanin, wato bani fulanin, dangin wane, ma'ana dangin wane suna da labarin wane kaza raƙuminsu ya haifu mahaifan ya faɗi. Wasu suka ce a an yanka bani mutanen dangi kazan nan sun yanka raƙumi, a je a ɗauko ko tumbi, wasu suka ce tumbinsa ne, wasu suka ce a kayan cikin abun nan ne, mahaifan ne. To sai suka ɗauko wannan abu, annabi yana sallah, wato fayadahu ala zari Muhammadin idza sajada, wa zai ɗauko sai ya zo ya sawa annabi sallallahu alaihi wasallam, a sa masa a bayansa idan yana sallah. Famba'atha ashkal qaum, sai aka samu mafi iskanci, mafi shaƙiyanci, mafi tsaurin a cikin su, famba'atha, sai ya tashi, fajabi, sai ya zo kawo shi. Shine idin ba'atha ashqaha, dalilin sauka da wannan ayan kenan. Imana mafi shaƙiyanci, ɗan daman su, ɗan iskan su, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya zo da shi. Wasu suka ce tun da Allah ce idin ba ta ashqa fa rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa ruha, da ya tashi kawai sai ya je girbe, ya zo ya sare raƙumin kawai shi, ya ɗauki abin da ake buƙata, ya zo kawai ya ɗora annabi sallama yana sallah. Fa nazara, sai ya duba, Hatta idan sai da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shi sujada, wadau ala zahri, sai ya zo ya aje shi akan bayansa, baina katifai, tsakanin kafaran a nan ya zo ya aje. A lokacin sahabbai ko da suna gani ba su da iko, ba su da ƙarfi su zo su cire wannan, sai ɗan dangi. Ɗan dangi ma sai dangi na kusa ba, ba irin dangi na nisan nan ba, wanda ake jin nauyinsa shine fa zai iya yanzu ya cire wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada. Abdullahi bin Mas'ud yana gani ba shi da iko, ya ce wa ana anzuru, ni kuma ina gani, amma la ugni shay'an, ba zan iya wadatar da komai babban da iko da za su kashe shi. Amma idan dan dangi ya zo, kuma dangi na kusa mai daraja, to zai iya cirewa. Ya ce laukana ni manatun, da ina da iko da zan cire wannan abun hana da na hana. A sai akwai abun da zai fi ƙarfin ka sai wani. Eh, akwai, a sai akwai jin kunya ko nauyin wani. Shi yasa wani abu da ya faru a anguwa, ce ku duba dattijon wani ya je, an san ko ya akai za a bar shi, za a bar wannan abu. To sai abun ya samu asali. Kara ya ce faja'alu yafhakuna, sai suka shiga suna dariya, suna tafi suna dariya. Wa yahilu babum ala babin, shashin su na mai da magana a shashe, ko kuma sashin su na kallon wannan, wannan na kallon wannan, suna dariya. Shine wa yahilu babum ala babin. Eh, ma'ana wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, suna dariya. Wa Rasulullah sallama sai man sallama hali shi kuma yana ciki ya sujada, yana sujada, la yarfa'u rasa, bai daga kansa ba, yana bai daga kansa ba, yana wannan sujadar hatta ja'at Fatima, sai da yar sallama ta zo, Fatima ta zo, aka ba mai hanawa. Fa dara hak an zari, sai ta cire a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta cire. Wa rafa rasa, sai ya daga kansa. Da ya daga su magana, sannan ya ce Allahumma alayka bi Quraish, ya ce ya Allah, alayka bi Quraish, wato na riƙa ka da Qurayshawa, na haɗa ka da Qurayshawa, Allah na barka da su su uku. Fa shaqqa alai, wannan abun wato sai ya dame su, ya musu tsanani, ya dame su izda alai, saboda ya musu addu'a. Su da kansu kafin wannan lokacin sun san in an yi addu'a ka ba Allah yana amsa, sun sani. Sai abu ne wato Imam Bazzar suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah, na riƙe ka da Qurayshawa mutane guda bakwai, don su guda bakwai suka yi wannan abu. Amma an can kawo Qurayshawa ɗin nan itlaqul amun ala juz'i, don dukan su Qurayshawa ne. Eh, ma'ana al'amuru da bil khasr a nan. Sallama ya faɗi Qurayshawa gaba ɗaya, amma keɓantattun ne yake nufi. Ina fata na fahimta ko? To ire ire wannan suna da yawa cikin hadisi, suna da yawa a cikin Qur'ani. Al'amuru da bil khasu. To sannan kuma ana duba wannan ɗin nan su ne asalin shugabanni. Ma'ana ya Allah, na riƙaye ka, kai ka san na baka, kai kake da iko akan shugabannin Qurayshawa. Fasaran ka zai fita. Shugabannin Qurayshawa nan, ya Allah, kai kamin maganin su. To duka zai iya fita. Kamar idan ladina azata wala annan tunzirum ɗin nan, kaga duka wa'annan ɗin nan manyan Quraysh ake magana da su. Su wa'annan manyan katin banzan mutum guda bakwai ɗin nan an musu gargaɗi, ba duka ba za su yi imani ba. To shi sai ya ce ya Allah, al'amarin manyan mara Quraysh yana gare ka, duk yadda kake so ya Allah ka yi da su. Kala ya ce wa kanu yarawna, lallai sun tabbatar, su suna gani sun tabbatar annan da'awata, lallai addu'a fi zalika albaladi, a cikin wannan garin gaba ɗaya, musajabatu, Allah na amsawa. Sun sani tun kafirai da zafa sun san da wannan, to sai abu yake damun su. Sun masamma sallama ya fara ƙirga su. Kaga ni kenan, kaga al'amuri da bil khass kenan ya fita. Sai ce Allahumma alayka bi Abi Jahl, ya Allah ina hada ka da Abi Jahl, ya Allah alayka bi Abi Jahl wa alayka, sannan kuma na riƙaye ka bi Utbata ibn Abi Rabi'in wa Shaybata ibn Rabi'in wa Walid ibn Utba wa Umayyah ibn Khalaf wa Uqbata ibn Abi Mu'ayt wa adda sabi'a. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya girga su bakwai, amma ya ce shi bai ke mutum na bakwai din ba. To wannan kenan ya faru ga Annabi sallama wannan gurin. Kala ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, in ji dan Abbas, laqad haqiqa ra'aytu allazina adda sallama sar'a fi qalibi badarin. Sai kaga na ga wa'anda sallama ya girgan nan duka na ga su sun faɗi fi qalibi, a cikin rijiya ko kuma rami, qalibi badarin, rami wanda yake cikin garin Badar. Don dama garin Badar sunan gari ne, sunan fili ne, ba don musamman an yaƙi a gurin ba. Ina fata na fahimta. Da aka yi aka gubza wannan yaƙin, ya ce wanda masalla mai girgiran duka an kashe, sannan kuma an cuccusa su a cikin wannan ramin. Shi ne abun da ya dami Qurayshawa.
Abun nan ya dame su. A lokaci guda aka tattara manyan gaba ɗaya, aka kashe su, aka saka su a cikin wannan guri. To wannan hadisi ya nuna mana idan aka zo kaga wannan abun kazanta ne. To idan kazanta ta faɗo a gare ka kana sallah, to sallan ka bata ɓaci ba. Wasu suka ce an kana da dama ka tashi ka cire ka canja wannan kayan sai ka yi sallah. Ina fata na fahimta. To wannan ya kana cikin sallah in ka ji zaka yi khaf ka tofa sai ka saka a ciki. Idan ka gama sallah in ka je ka wanke, haka dai. Amma mun kuma mafi yawa dai ana saka shi don naira, amma duk babu laifi. Amma dai haka dalilin dai wannan suka aka fara sa aljifu kam, dalilin saka aljifu a gaba haka ne. Wa qala Urwata an Miswar, ya ce wa Marwan, kharaja Nabi sallama zamana Hudaybiya, sallama ya fito a lokacin yaƙin Hudaybiya. Fa zakara hadisi, ya ambace saboda hadisin dogo ne, ya ce wa mata nakhama Nabi sallama nukhama fa sallama ba zai face kaki ba illa waqa'at, face sai wannan kakin ya faɗi fi kaffi rajulin, wato a cikin tafin hannun wani, a cikin tafin hannun wato wasu mazaje minhum daga cikin su, fadaraka biya wacce wa jildahu, sai mutum ya goge fiskarsa da jikinsa. Ma'ana su suna neman albarkan kaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi kaki haka zai tofa, sai su tare, sai su shafa a jikinsu da fiskansu. Amma Annabi bai hana su ba, su suna neman albarkansa ne. Saboda wani ya ce ma fil wara misu nabiyyi Muhammad, ya ce babu a cikin da ake gaba da babu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya ce shi wa arqu akalin zufa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zufan zama mai tsarki ne, kaki sa mai tsarki ne, hatta bawali duk bayan abin da nasu gaba ɗaya mai tsarki ne. Don su annabawa idan suka yi bahaya ƙasa mai yake buɗe, ba su da toilet, ƙasa yake buɗe ya haɗe, ba taɓa gani ba. Shi yasa Annabi sallama idan wani lokaci yana shiga da roba na biyan bukatansa, don da daddare ba a cika sun fita fura da daddare ba gaskiya. Don haka da daddare ɗin nan lokacin ne aljanu suke ta yawo. Sai ga lokacin zaka mutu da daddare mutum yana kwance ga ya zo tashi ya kasa tashi, tunda ke kwanciya ko a fili haka na sarari haka duk ba bukatan wannan. Ko ka ga da daddare mutum yana kwanciya, yaro tashi tashi ka je ke fitsari, ko alhali ban daki a waje yake. A ga yaro ƙarami shekara 5 7 ya fita ya je sai ya dawo yana makarkata, yana sumbatu. Don da daddare kan su ne suke yawo. Don haka shi ne wannan da ya zo zai zubar sai ya shanye gaba ɗaya, ya shanye wannan fitsarin gaba ɗaya. To sai sallah ke cewa dalilin shanye wannan fitsarin wutan jahannama ba zai taɓa gangan jikinsa ba. Kaga jika yayi sa'a, gaskiya yayi sa'a, aljanna da sauƙi, kaga yayi sa'a. To wannan shine aljanna bila shakka. A to Annabi ne ya faɗa ai. To don haka su wannan kenan. To shi yasa su kuma a fahimtar su idan ya kaki sai su karɓa su goge a jikinsu, ba bai hana su ba, saboda komai nasu shi tsarki ne, ba kamar irin namu ba. To wannan kenan. To da wannan ne wasu ma suke fakewa suna yi saka ga suna tofa ana karɓa ana shashafa a jiki da wani abu. Kaga wannan kan ba ce wani yayi ba, ina fata na fahimta. Amma da sallallahu sallama nasa kam kadan babu laifi akai, sahabbai sun yi bayana ba, to duka wannan babu laifi. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن حميد عن انس قال ya ce mazaka Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tofi, ma'ana ya zubar da yau fi sabi a tufafinsa. Wa qala Abu Abdullahi awwal ibn Abi Maryam, ya kawo hadisin nan da tsawo Ibn Abi Maryama. Qala ya ce akhbarana Yahya ibn Ayyub qala ya ce hadathani Humayd qala ya ce sami'tu Anas, na ji Anas daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wato ya tubar da kaki a kayansa. To kaga shine kenan sanadiyan farko abun da kenan a aljifunsa na abun na gaba. Babun la yajuzu wudu bin nabizi wala bil muskil. Babu da ke magana ba halatta mutum ya alwala bin nabizi da tsumi ko sogo ko zobo haka. Hakan nan da abun da yake bugarwa in abun ma haka ko giya, to duka wannan ba halatta ya alwala da shi ba. Amma idan kuka duba a Jami'u Sagir akwai ruwan hadisi da suka zo mutum na iya yin alwala da nabiz ɗin, mutum na iya yin alwala hatta da nono, duka akwai irin wannan. Ina fata na fahimta. Abin da na kawo saboda na karanta shi Jami'u Sagir na masu ɗin ne, duka wannan babin na samu wannan abubuwa a ciki. An yi babu laifi. Sannan kuma hadisi, akwai hadisi da zai nuna mana wannan Bukhari haka ya kawo. Amma kuma wata ruwaya kuma daban na hadisi Abdullahi ibn Mas'ud wanda wasu sun ruwaito shi, Abu Dawud da duka sun ruwaito. Sun ruwaito wani hadisi Daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani da zo da sallama ne ya tambaye su, amma aka mawon kana da ruwa? Ya tambaye shi. Kala ya ce nabizu, ina da tsumi, amma tsumin nasa tsumin dibino ne. Annabi ya ce asabtu sharabun wa dahura, na dace da abun sha sannan kuma da abun tsarki, kaga kuma tsumi ne. To akwai wata ruwaya wanda ba wannan ba daban, ya ce ina da ruwa amma na sa dibino a ciki, ruwan yayi zaki. Sai na ce samaratun tayyibatun wa ma'un tahurun. Annabi sai lallai itacen nan mai tsarki ne mai kyau, sannan kuma mai tsarki, wannan babu laifi. Sai ce to asabtu sharab wa dahur, na dace da abun sha sannan kuma da abun tsarki. Ina fata ana fahimta. To kaga wannan hadisin shi Bukhari bai kawo shi ba, saboda sanadin sa wajen sa bai inganta ba. Dama shi Bukhari yana ɗauko abun da inganta ne ya kawo shi. Amma tabbas idan ka je wasu littattafai zaka samu abun da na gaya maka nan, banda wanda na gaya mana a yanzu, musamman Jami'u Sagir. To shi yasa kake gani kullum ake samun hayaniya, wasu su lallai za yi alwala da zobo, za yi alwala da Fanta, duka ai kun taɓa ji. To duka wannan inda abu asalinsa tsarki yana da tsarki babu laifi, amma abun da aka fi so saboda ba su rigima, in dai akwai ruwa kamar wannan ne, tunda ba sunna ba ce. Ina fata ana fahimta. In dai akwai ruwa, don a tafi Iraki yake cewa washtana bil miskila khawfil fitan, ya ce kanci abu da zai kawo jama'a baraka saboda tsoron fitina. Ina fata ana fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa lokacin yana so yayi ƙofa guda biyu a Kaaba, amma sai ya fasa. Yace Aisha, ina jin tsoro kada in yi ƙofa biyu wurin shawa mutanen ki su min wani fasara daban, saboda ba su daida musulunta ba. Annabi ne an yana dama yayi ko, amma saboda annabi ba son fita haka ya bari, wallahi bai yi ba. Sai lokacin mulki Abdullahi bin Zubair shi ya zo ya fasa ƙofa guda biyu yanzu a Kaaba nan, da kowa ya fahimci addini. Ina fata na fahimta. A sai a dawa inda ba za a fahimce ka ba a lokacin, to ka canza salon dawarka, canja, amma kar ka ce dole sai an ɗauka abin da kake buƙata. Wannan kan ba daidai ba da gaskiya. Ina fata na fahimta. Duk abin da ya zamanto ba wajibi ba ne, ko kuma akwai abin da kake hange nan gaba, ka canza salon. Kar ka ce ke kan ka gane dole kowa sai ya gane, ba zai taɓa yiwa ba. A Bukhari ne za mu karanta shi. Sai na yake cewa hadisun nasa bima yarifuna, ku riƙa kuna gaya mutane abin da hankalin su zai kama. Hankalin muna nan kowa daban-daban. Yanzu wani abun da zan faɗa wani ya riƙe, wallahi ina da da ya kuma wani yanzu ya mana ƙarya ya tafi, ko za ka mutu ba zai taɓa yadda ba. Hankali daban-daban ne. To kar ka haɗa hankalin mutane ɗaya da wanda ba zai iya ganewa ba, sai ka musu karatun su daidai. Ina fata na fahimta ko. Shi yasa aka yi nursery da pre-nursery da primary da sauran secondary a tafi ko. Saboda abun da za a ɗauko maka a secondary babu shi a nursery, ba za ka iya ɗauka ba. Allah ya sa mu dace. To don haka to shine kenan. To shi yasa aka ce ba a alwala kuma da abun da yake maye, shi ka kaɗan dama an sani abun da yake bugarwa ka. Wa kariyahu Hasan al-Basri, shi kam ya mace ayi alwala wato da sumi ko soɓo ko Fanta ko nono. Wa Abul da Abul Aliya. Babil karaha, karaha kala biyu. Akwai karahatu tanzihi da karahatul makaruhi, akwai irin wannan. Sannan kuma akwai karahatu tahrimi, guda uku ne, kowanne kuma da babunsa a qawaidul fiqhiyya. Ina ce maka abun makaruhi, makaruhi kala uku ne. Akwai makaruhu tanzihi, akwai makaruhu tahrimi, ina fata na fahimta ko. Sannan kuma akwai asalin makaruhi mubah. Za a ce maka makaruhi ne amma wallahi haramun ne ake nufi. Za a ce maka makaruhi ne amma tanzihi, tanzihi ɗin nan an tsarkake, saboda in ba ya ce ya yi ba, ba mu karanta hadisi ba akan ana alwala da tsumi, ai mun karanta. To kaga bai sai ya ce maka haram ba saboda akwai hadisin din, ko da madogara akwai abun dubawa. To ana buƙata kafin ka ba da fata in an ce maka makaruhi, ka san kalansa nawa ne tukun. Kafin ka san kalansa kuma sai ka auna abun da na auna nan, akwai hadisi ne ko babu? Idan babu, to ya zama menene? Ya zai iya zama makaruhu tahrimi, ya zama haramun saboda ba madogaro. Ko kuma makaruhul mubah, ya makaruhi ne amma mubahun ne kawai, babu laifi a kansa. Ina fata na fahimta ko. To da wannan ake aunawa, idan malami ce maka makaruhi to sai ka tsaya ka suka gani. Wa Abul Aliya da Abul Aliya duka suka ce suka makaruhi ne, sun ki haka saboda tanzihi ne akwai wani, amma suka sun ga bai dace ba inda akwai ruwa. Wa qala Adawu, ya ce at-tayammum habbu ilayya min al-wudu'i bin nabidh wal laban. Ka gani, Adawu ibn Abi Rabah shi kuma ya ce Yin taimama wajensa yafi akan yayi alwala da tsumi ko alwala da nono. Bayan ba akwai hadisai ne. Saboda me? Yace in kai alwala da tsumi almubazzaranci ne. Ba almubazzaranci ba ne, almubazzaranci ne ai shi a ganin sa. Haka da kuma nono, abin da ake sha ana jin yunwa za a sha. A rasala ce ba abin da yake zama madadin abinci da ruwa sai nono. Yayin da za ka sha nono da safe lita 1, wallahi za ka iya kai magariba. Don shi ne yana da madadin abinci da nono, duk haka annabi ya faɗa. Don akwai protein, akwai komai duka, akwai amna duka akwai shi a ciki. Allah ya samu dace. Ko da ka taƙaice mun ji a farkon babu ya ce bai halatta ba, amma na kawo mana wasu hadisai. In ka ga ya dace, in za ka yi alwala da Fanta ba za mu hana ka ba. Za ka yi alwala da 500 yanzu? Eh? Za ka Allah ya samu dace. Ai 500 ce yanzu. To za ka Allah ya samu dace. To duka wannan babu laifi a kansa. Idan ka ji wani ya ce maka zai yi alwala da Fanta, kar ka hana shi. Abu mai tsarki ne, tushen sa asali mai tsarki ne. Amma abin da ya dace inda ruwa ka yi da ruwan ne shi yafi. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن أبي سلمة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ya ce kullu sharabin, duk wani abun sha, askara, wanda yake bugarwa, fa huwa haramun, shi haramun ne. Duk abin da sha sha ko da halal in zai bugar haramun ne. Ne kuma khamr haka da annabi yake faɗa. Duk wani abun da yake bugarwa kuma ya ce khamrun, khamrun a nan farkon nan giya ne. Amma asalin khamrun nan shine ma amara al abun da yake rufe hankali ne. To da duk abun sha da za a sha in zai buga haramun ne. To ya nuna maka sai haramun ne yin alwala da mai da abun da yake bugarwa, shi kan kai tsaye ne. To na farko ba zai samu gurbin zama ba, saboda akwai hadisai a kansa. Amma na biyu zai samu gurbin zama da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ya faɗa, duk abun sha da yake bugarwa haramun ne, ba amfani da shi. Babun guslil mar'ati abaha dama an wajhihi, babin da ke magana akan mace za ta iya wankewa babanta wato jini idan yana kwarara a fiskansa. Wa qala Abul Ali, ya ce imsahu ala rijli. Abul Aliya ya samu rauni, ana masa alwala. Anan ne malamai fiqh suka kawo ana iya hada alwala da taimama. Eh, gunda fiska sai ka wanke, ka wanke hannu, kafa in kan sai a shafa. Wannan babu laifi a kansa, duk afuka sun kawo wannan. Abul Ali yake cewa imsahu ala rijli, ku yi shafa akan kafa na. Fa ina saboda wannan ita wannan kafar bari da bata da lafiya, amma sauran gurin kuma an wanke don ana masa alwala ne, ba shi da lafiya. To zaka duka wannan a sai babu laifi, zaka iya hada irin wannan. Shatara ce idan muna karatun a fahimce shi da wato irin fahimta ta basira, karatu ne wanda akwai karuwa da yawa sosai a kansa. Kaga yau an garu, ka iya ka wanke fiska da hannu in akwai inda yake abun nan a dan shafa kawai yayi, ko kuma ruwan a yi shi sama sama, duka wannan babu laifi a kansa. حدثنا محمد قال أخبرنا سفيان ابن عيينة عن أبي حازم سمع سهل بن سعد الساعدي، ya ce ya ji Salih ibn Sa'd as-Sa'idi wa salahu nasu, mutane sun tambaye shi, ya ce ma baini wa bainahu ahadun, ba mutum ɗaya da yake tsakanina da shi, in ji Salih ibn Sa'd as-Sa'idi. Sai ya ce bi ayi shay'in duwiya juru nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da wani abu ne aka warkar da kurjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakala ya ce ma baqiya ahadun alamu bihi minni, ba mutum ɗaya da ya rage wanda ya fi ni sanin wannan abu. Kana Aliyu ya ji'u bi tursihi, Aliyu ya kasance yana zuwa bi turci da ɗan kwandonsa, fihi ma'un, akwai ruwa a ciki. Wa Fadimatun, sannan kuma Fadima taksilu an wace dama, tana wanke man sallama jini a fiskansa. To kaga wannan shi kenan, sai babu laifi don yarka ne ta wanke maka jini, wannan babu laifi a kansa. Fa ukhiza, sai aka ɗauko hasirun tabarma na kaba, fa uhriga, sai aka ƙona ta, fa hushiya bihi, sai aka sa a ciki, sai aka sa a ciki juhuhu, wato wajen wannan mikin. To shi yasa tabarman kaba take da tsaye da jini lokacin guda. Duk wani rauni an ce babu abun da yake fidda dafi ma dafi lokaci guda kamar tabarman kaba. Inda aka ƙona ta aka saka duk kwararar jini, jini zai tsaya. To kaga kuma da yawa san yana maganin dafin maciji ba. Inda kana da garin a tsaga gurin jini na zuba, ka ɗauki garin tabarman kaba ka saka ka gani, Zuƙewa ina ga duk inda dafi yake sai ka ji gurin yadda yake zuƙo shi. Wannan tabarman kaba kenan, yana da wannan. Sannan yana iya cire guba, yana iya cire guba. Yanzu da za a shayar da kai guba, in akwai garin tabarman kaba a sa cikin nono kaɗan ka sha ka gani, duka za ka amayar da shi, ba abu da zai rage. Tabarman kaba kenan. To kaga wannan ba ƙaramin fa'ida ba yake da shi. Hatta dafin kunama duka haka, inda za ka ɗaga gurin ka san ka zo kamar nan za ka yi zai zuƙe gaba ɗaya, zai zuƙe shi. To da haka wannan shine kenan. Wannan ya nuna mana fa'ida guda biyu a nan. Hatta irin kansan nan mujarrabun ne, irin kansa kaga ƙurjin kafan mutum ya ɗauki shekaru bai warkewa. To don Allah a wanke gurin nan, a wanke shi tas, ku kwana tabarman kaba ku saka ku gani, wallahi in ga Allah sai ya mutu, kaf zai mutu a gani. To don haka tabarman kaba ba ƙaramin abun nan yake da shi ba. Babu siwak, babu da ke magana akan asiwaki shine magogin baki. Asiwak yana da kyau sosai, wanda bature ya musanya mana da brush. Gaba ɗaya kaga mafiya muna da brush, ba mu da aswaki a gida, ko ba ka ba ne? Ɗan bature dan hikima ne fa, dan hikima ne sosai. Ya ce to kuma ga brush na ƙara sai an nema an saya, amma aswaki kan babu. Allah ya sauke. Kala Ibn Abbas, ni din ma brush nake da shi, ya magana ta gaskiya, wanda aswaki ne. Allah ya sa a dace. Wa kala Ibn Abbas ya ce bit inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, na kwana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fastanna sallama ya goge haƙorinsa. Asalin fastanna daga asnan ne, daga haƙora ne ake nufi. To fastanna ya ɗauki abin gaba da ma'ana ya goge haƙorinsa, wato amma da aswaki ya goge. To shi yasa fastanna ɗin nan, fastanna istinanan, akwai wannan Annabi ya goge haƙorinsa irin gogewa mai kyau, bai taɓa goge irin wannan gogewa maran da ya zo rasuwa, har da ya zo da sai da ya samu aswaki. Saboda aswaki ne take da darajoji guda 10. Yanzu itacen aswakin nan inda za mu koma babin magani, ba za ka rabu da shi a gida ba. Duk matsalar ciwon jiki ko ciwon al'adar mace, wai sai ta so ko dole ka samu itacen aswakin nan. Asali fa ba na gadin nan da wasu suke cira ba, a'a, asalin ana kiransa al'arak da larabci. Akwai babil arak altafi na dibu al'arak ɗin nan shine itacen aswaki. Ka ji kashi ya kwana ka gani, duk matsalar ciwon matar ka in bai bari ba, to baka ya haƙuri ya ji yadda ake buƙata ba. Yana cire ciwon mara, sannan yana cire ciwon ciki. Duk wata dattin ciki da dattin mara na mace, ko lokacin da tana kuka sai ta suma, ku yi ku gani. Ina fara na fahimta. Sannan ana yin garin sa fa don makarai ma ba sa son asuwakin nan kwata kwata. Ina fata ana fahimta. Don mun taɓa kora wani shegen makare da abun nan da asuwaki. Wani iska da ce ya zo ce wannan ba su asu ake, ka je ka nema, wallahi suna tare a cikin mara lafiya. Tun da aka koma har yau bai sake dawowa ba. Ka duba iko Allah ba. A babin kuma aka kawo. Sannan kuma banda haka ni da kaina akwai wanda muke abun nan da abun nan ya ce to abokin zama na jiki ba son aswaki, amma shi kan zai tafi, ya ce kar ma ku shawara, kuma shi aka nema don ana yin garin sa ba, ana yin garin sa. To Allah ya sa a dace. A ɓangaren magani muke ba, bari mu koma nan ne. To don haka sallama ya goge da wannan aswaki. حدثنا أبو نعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي daga babansa kala ya ce atatu nabi sallallahu alaihi wasallam, naji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wajadtu, na same shi wato yastannu bisaki fi yadihi, yastannu yana goge haƙoransa, bisiwakin wato da magogi, biyadi a hannunsa. Asalin bisiwak asalin sunan magogin ne, amma asalin itacen sunansa adrak, al'arak sunansa, asalin sunansa al'arak. Don da shi suke gado, suna an ɗaura a gado, farko da shi suke goge haƙori. To sai ma sai ke cewa shi aswaki mardatul li rabbi, aswaki Allah na yarda da mutum sosai. Sannan mafiyatul li zunub, sannan aswaki ana goge yana kankare zunubai. Darajar daban-daban sai kusan guda 10 aswakin nan ba. Amma kaga bature ya ƙoƙari ya yaƙe mu gaba ɗaya, har da mai karatun ma sai a hankali gaba ɗaya. To don haka yana da wannan darajojin gaba ɗaya. Wajadtu yaqulu, yana cewa wannan ƙarin aswakin u u u irin yadda yake goge wannan. Wasiwaku fi fihi, kuma aswaki yana bakinsa. Kanau kaman shi ya tahawwa, kaman wanda zai yi amai, ana yana goge aswaki. Duka wannan ya zo a lokacin da sallama zai rasuwa ne hadisin. Idan muka zo kitabun da za mu samu wannan hadisin full ɗinsa da ashe da ta jigira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duka za mu same shi a wannan gurin. To da haka daga nuna mana a nan yadda ake goge baki da aswaki, sannan kuma ko da ba a kawo abun nan ba akwai daraja sosai aswaki. Allah ya ba mu ikon komawa a kansa.
حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن حذيفه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام من النبي صلى الله عليه وسلم bai gushe ba in ya tsaya daga cikin dare, ya shusu fa'u biswaki, yana goge bakinsa da aswaki. Kaga ya stannu gogewa ne, ya shusu ma gogewa ne. Ina fata na fahimta. To duka idan na dare ne, tashin dare, ya shusu ake fara, gogewan dare kenan. Idan na rana kuma yastannu ake kiransa. To kowane abu yana da yadda suke kiransa. Babu dafu siwaki ila akbar, babi tura aswaki ko kuma miƙawa aswaki zuwa ga babba. Idan aswaki ɗaya ne, in ana buƙatar dukan ku guda biyu ku yi amfani da shi, to a miƙawa babba. To wasu suka ce a'a, ba sai aswaki ba, duk wani abu idan kuna tare, in aka bawa yaro ana buƙatar a fara bawa babba, sai babban ya bawa yaro. Amma wannan ya zo akan shi aswaki ne. To ana iya yin aswaki ɗaya mutum biyu, ka kowa haƙoransa daban, kowa da haƙorinsa daban, kowa irin ciwon bakinsa daban. Ina fata na fahimta. Amma malai suka ce babu laifi. Ittifaƙan aswaki yana maganin ciwon haƙori. Na manta ban gaya muku ba. Inda haƙorinka ta gagara, ana shi kuma ruwan ɗumi za a tafasa, ruwan ɗumi, sai a daddaka aswaki, sai a bar shi a ciki, ruwan zai jajawo. Kada kana kurkura baki ka gani, duk warin baki da na haƙorin wallahi yana bari, inda daga haƙorin ke yana bari. Ina fata na fahimta. Ya fa karatu bulus fa, eh, ga karatu ga magani. Inda ka daddaka ka saka, wallahi ka gwada ka gani, warin baki wani bai sai zo kusa da kai ba. Alaikum salam. Na'am. Na cikin leda shine mai kyau, amma akwai wanda ake kawo ma itace ne asali wanda babu cikin leda, shi ma yana da kyau sosai, amma banda mai taurin nan, yana nan kaman abun da ake cire yar da shi na mai tauri, banda shi. Asali itacen aswaki wanda ake saka a cikin leda, zaga da wanda babu cikin leda, kaka kusan duk tafiyan su ɗaya. To irin sai za a nema a daddaka a jika shi da ruwan dumi, in dai abu ne da ruwan dumi ne, in dai ciwon haƙo da ruwan dumi ne, a daddaka a samu ruwan mai zafi a ɗuma shi, a bar shi zai jaja jaja, a kurkuri bakin a gani, duk wani zafin haƙori zai bari. Sannan kuma duk wani warin bakin ya daɗe yana iya bari. Sannan za a iya ɗiga masa kan tuffa kaɗan a ciki. To in Allah yadda, Allah ya sa a dace. To shi yasa kenan ittifaƙan aswaki yana kashe duk wani bacteria a cikin baki. Eh, da duk wanda yake yawan amfani da shi ba zai iya samun matsalar ciwon haƙori ba. An Ibn Umar wa qala Affan haddathana Sakhru ibn Juwairiya an Nafi an Ibn Umar anna nabiyya qala, annabi sallallahu alaihi cewa arani, ni na ga kaina, ma'ana a cikin bacci kenan, eh, a.